أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلناتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها ننظر تهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
أستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a wannan lokaci mai albarka bayan idar da sallar isha'i, ga mu a nan cikin garin Azare a wannan makeken masallaci wanda ɗan uwa mai girma Alhaji Musa Bello, sarkin kasuwar Katagun, Allah ya azurta shi da wannan aiki na alkhairi, gina masallaci. Muna taya mai girma sarkin kasuwa murna yi ma Allah mai girma da ɗaukaka wannan gagarumin aiki. Muna roƙa maka Allah, Allah ya sa albarka a cikin dukiyarka. Ba gina masallaci kaɗai yake ba, yana gina masallata ma. Domin na sha ji, na sha gani, ya taso ya sa a bi unguwa-unguwa ana raba zakkar dukiyarsa. To ga wani a gabana ma ya ce mu ne shaida. To duk mutumin da Allah mai girma da ɗaukaka ya hore mai wannan ɗabi'ar, to da izinin Allah za ka ga Allah ya sa wa rayuwarsa albarka. Saboda haka muna ƙara yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Yanzu Chief Imam ya ba da wata shaida, ya ce jiya ya bar garin nan, amma jin labarin zan zo mu yada zango a nan, ya sake tasowa ya baro Kano, ya sake dawowa don a zauna a yi wannan wa'azi da shi. To in ba imani ba da kuma son addinin, ba abin da zai iya haifar da wannan. Muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Yau ranar Alhamis ne, nawa ga wata? 16 ga Jimadal Ula. Hijira Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai ga watan da ake biyan albashi. Kaga da yake na albashi ne, kowa ya san kwanan wata. 30 ga watan 11, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2023. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan daidai, ya tsare mu daga kurakurai ƙanana ko manya. Ni ibadar gina masallaci tana bani sha'awa saboda wasu dalilai guda uku. Dalili na farko, sai na ga Allah ya buga stamp akan wanda ya gina masallaci da wanda yake raya masallaci, Ya raya masallaci da karantarwa ko da tsabtace shi ko da wani aiki na musamman. Sai na ga Allah ya buga sitam a ƙur'anance akan mai wannan aikin. Na'am.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innama ya amuru masajidallahi. Bari in yi fassarar da malamanmu na zaure suke mana. In suka zo suka karanta inna ma he su ce kaɗai kurin, he su ce lil hasri, kaɗai kurin wa'inda suke iya tsayawa su raya masallatayya na Allah. Mutum na farko shine man amana billahi, wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, ya yi imani da ranar tashin alkiyama, wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakkar dukiyarsa, wa lam yakhsha illa Allah, kuma bai ji tsoron kowa ba akan yin wa'innan ayyuka illa Allah, sai Allah kadai kurin. Sai Allah ya ce wa asa ula'ika fa asa ula'ika an yakunu minal muhtadin. Kaga wa'innan mutanen masu wannan aikin, to in Allah ya so ya yadda ana kyautata masu zato suna daga cikin shiryayyu. Allah ka sa muna ciki. Bayan wannan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi a wani hadisi, ya ce man bana lillahi masjidan, wanda duk ya gina masallaci don neman yardar Allah. Malamai da suka zo yi hadisin sharhi sai suka ce sagiran kana au kabiran, masallacin nan ƙarami ne ko babba, ba cikin hadisin kalmar take ba. Sagiran kana au kabiran, masallacin ƙarami ne ko babba, banallahu lahu baitan fil janna, Allah ya gina ma wannan mutumin gida a gidan aljanna. Ya gina mai, ba zai gina mai ba, ya gina mai gida a gidan aljanna. Dalili na biyu kenan. Dalili na uku, na taɓa ganin wani hadisi na wata baiwar Allah da ke tsince hakukuwa a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ta share ta gyara. Kwana biyu sai Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ga bai ganinta, ya ci kai, wai ina baiwar Allah nan ne da nake gani tana tsince hakukuwa a masallaci? Sahabbai suka ce ayya ya Rasulallahi, ai ta rasu. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce shi ne ba ku gaya mun ba? Suka ce ya Rasulallahi, da daddare ta rasu muka ji kyamar mu fito da kai, muka je muka yi mata jana'iza. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce dulluni ala kabariha, ku kai ni kabarinta. Aka raka Annabi sallallahu Alaihi wasallam kabarinta, ya sake yi mata sallah, ya yi mata addu'a. Ana kan hanyar dawowa, manzon Allah ya ce Allah ya nuna mashi ita a gidan aljanna tana tsince hakukuwa. Ita ce ciyaman ɗin kwamitin masallacin? To ta shiga aljanna. Ita ce liman? Na'ibi ce? Ladan ce? Mai tsince hakukuwa ce? Kuma ga ta nan ta shiga aljanna. Wai Bahaushe ya faɗi wani karin magana ya ce da ƙyar na tsira ya fi da ƙyar aka kama ni. Tunda dai ta shiga aljanna ba buƙata ta biya ba. Saboda haka gina masallaci babban al'amari ne. To ni banda wannan, yanzu ku dubi yawan mutanen da ke cikin masallacin nan.
Inda kuma ranar Juma'a ne, bayan an cika masallacin duk hanyoyin nan za a cika gurin. To idan mutane suka zo suka taru suka yi sallah a nan, kowane ƙwayan mutum ɗaya Allah zai ba shi lada 25 ko 27. Shi kuma wanda ya gina masallacin, Allah zai ɗauki wannan ladan na kowane mutum ya ba shi wannan ladan ba tare da ya rage ladan wancan mai sallar da komai ba. Mutane suna ta tara kuɗi kawai, mutum ya mutu ya tara ma yara kuɗi su zo su ta faɗa bayan ba yi raye. Mutum ya ƙunshe kuɗi a ɗaki, ga kuɗi a akwati, ga kuɗi a akawun, ga kuɗi a guri kaza, amma ba taimakon 'yan uwa, ba taimakon makwabta, ba taimakon marayu, ba taimakon ginin masallaci, ba duk. A ƙarshe a bar yara su ta faɗa bayan mutum ya mutu. Saboda haka ya kamata masu dukiya su yi koyi da irin wa'innan attajirai masu irin wa'innan ayyuka na alkhairi. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Da yake Sheikh Muhammadu Awal Jika ya fara jagorantar wa'azin, to amma ni nukuda ta farko da nike so in ƙara jawo hankalinmu, musamman mu almajirai masu wa'azi. Mutanen nan guda uku su Allah mai girma da ɗaukaka ya yi ma wasu ni'imomi, kuma in suka haɗa kai to sai kaga addinin Musulunci yana tafiya sosai. Na farko, a samu mai mulki wanda yake da kishin addini, wanda zai ba addinin kariya da tsaro da goyon baya da haɗin kai. To in aka samu wannan rukunin mai ƙarfi, to an samu jigo na farko. Na biyu, a samu attajiri mai dukiya wanda zai riƙa amfani da dukiyar shi duk lokacin da aka yunƙura za a yi wani aiki sai ya fitar da dukiyar shi. Bari in wani misali, ku yi haƙuri. Ina ma dai da a ce 'yan izalar garin Azara aka bari su gina masallacin nan da kansu. Kila he sun shekara ɗaya kafin su gama ginin. 10, ga wani ma ya ce 20. To sai Allah mai girma da ɗaukaka ya hore ma wani cikinmu kuɗi da dukiya, sai Allah ya ba shi iko, sai ya ɗauki dukiyar shi kaɗai, sai ya wakilce mu, sai wannan aikin. To me ake nema? Sai kuma a samu malamai su yi ƙoƙari su haɗa kai su tsaya su karantar da al'umma addini. Idan ni ina mai mulki, ku ne malamai, ku za ku zo ku yi min nasiha. Sai aka wayi gari ni ne kuma mai mulkin, ni zan zo in raba faɗan malamai. Ai ba haka aka so ba ko? A'a, ni ne mai dukiyar, ni nike ba da kuɗi a aikin, kuma ni ne zan maku nasiha. Haka aka so? Kamata ya yi su malamai su ne haske, su ne iyayen al'umma. To idan irin wa'innan bayin Allah masu mulki da masu dukiya suna aiki, to su kuma malamai su yi haƙuri su haɗa kai don aiki ya tafi.
Alaramma, ko za ka hararo mana waccan aya da Allah ya ce ai ma Allah da'a, ai ma manzon Allah da'a, wala tanaza'u?
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku yi ma Allah ɗa'a ɗaya, ku yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗa'a biyu. To bayan an yi umarni kuma sai aka yi hani, sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa ja in ja, ni in ja kai ka ja, ni in ja kai ka ja, ni in ja kai ka ja. Idan aka zo ana jayayya tsakanin malamai, aiki tsayawa yake yi. Alal misali, ina saman ginin nan ina gini, a yi haƙuri da misalin da zan yi.
Na'am.
Sai wani ya turo wani, sai ce kaga Yusufu Samba can yana gini, mu kuma ba ma son ginin na ya ci gaba, so muke ya tsaya.
Na'am.
Sai ya zo ina sama na ana miƙo min bulo ina ɗora siminti da yashi, sai ya zo yana ƙasa ya ce mun uwaka.
Subhanallah.
To abin da ya kamata in yi, in zama kurman ƙarya, in ce in sako 5,000, za ka ban 5,000, to Allah ya maka albarka, na gode, bari in ƙarasa wannan layin.
Allah. Alhali ka ji abin da ya ce.
Alhali na gane fa abin da ya ce. Sai ya sake haɗa hannu biyu ya sake yi min haka, na ce a 10,000, to bari in ƙarasa nan.
Allah. Banza da shi.
Sai na ƙyale shi.
A ci gaba da aiki.
Na ci gaba da aiki na har na ƙara shi. Ya ci nasara?
Ina.
Bai ci nasara ba. Amma yana zagi na, na ce ni ka zaga? Sai na ce ku kawo mun tsani. Sai aka kawo tsani, na sauko, sai aka kama kokuwa tun safe har ƙarfe 2.
Aiki ya tsaya.
Aiki ya tsaya. To abin da yake ta faruwa kenan. Yanzu bari in sake ba da wani misali. Ku dubi abin da yaran nan 'yan midiya suke ma malamai, sun mai da malamai yara.
Inna lillahi.
Abin da nike nufi, sun mai da ɗin alkhairi, inda ya faɗi wasu kurakurai ko ya magana akan wani abu ƙes ya kuskure, sai su yanke wannan gurin sai su wurga a net. Duk gaba ɗayan wannan alkhairin gurin. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Me yasa?
فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatasabbatu. A wata ƙira'a kenan. Me yasa aka ce fatasabbatu ko fatabayyanu? Ku yi bincike domin an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Dan kar ku yankewa mutane hukunci akan jahilci, ku wayi gari bisa abin da aka faɗi ɗin nan kuna masu nadama. Shi wanda zai saurari kuskuren sai ya kasa fahimtar haka. Bari in yi wani misali, ku yi haƙuri. Ni tun kafin in tafi Arabic Teachers College Katsina, ina koyarwa a Islamiyya.
Na'am.
Ina koyar da nahawul wadi, juz'ul awwal, juz'ul thani, juz'ul thalis na ibtida'i. Da na je makaranta kuma aka karantar da ni juz'i na ɗaya, na biyu, na uku na sanawi. Misali, na zo karatun zaure, na karanta irin su Ajuruma har irin Ajrumiya ɗinnan har irin su alfiya. To ni yanzu na dawo ba ɗalibi ba ne a makaranta, kila ma sai in shekara ɗaya ban ɗauko littafin na hau na duba ba. Shikenan kawai sai na zo ina larabci ko sai na zo ina karanta wata jumla sai na yi kurakuran na hau. To shi mai saurare shi ba abin da na faɗi na alkhairi ne damuwar shi ba, ina ne kuskuren nahau ya nuna ma duniya ni jahilin nahau ne. Malintaka fa da ake yi kenan yanzu. Wata rana mun raka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Jami'ar Ahmadu Bello University ya ba da lacca akan wannan littafi da ya rubuta, Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Bayan malam ya yi lacca ta wajen awa 1.5, shikenan sai aka ba da dama a yi tambaya, sai wani ya miƙe, ai wannan littafin ba abin da ke cikin shi sai kurakuran nahau, guri kaza fa'ili ne an mai rufu'a, guri kaza an mai fata, guri kaza jari da majaruri ne ba kaza, guri kaza mafa'ulin bihi bai samu haƙƙin shi ba, nan gurin masdarul ma'awwal ne an sa kaza. Malam Abubakar Gumi yana jin shi. Sai da ya gama malam zai sake magana. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce to ai ni ba na hau nike karantarwa a littafin ba, tauhidi nike karantarwa a ciki. Idan nahawun da ke ciki kuskure ne, tauhidin da na rubuta a ciki daidai ne.
Allahu akbar.
Wallahi kawai sai shiru ya rasa amsar da zai bada. Abin da ya so a bar in aka koma hayaniyar nahau to an bar duk gaba ɗayan ilimin da aka zuba ɗin nan na awa 1.5, an koma ana jayayya akan nahawu, sai masu sauraron karatu su tashi da rikici da gaddamar nahawu. Shi kenan an kora tauhidin da suka karantar. To abinda fa malamai suke ta yi kenan a yau. Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a ya ku malamai, ku zo kuna ta rikici akan abin da malamai magabata ba su rikici a kai ba. Yanzu malamai ambata mana irin su Imamu Maliki, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal. Don Allah, don girman Allah, wani fage muka ji bayin Allah nan sun buɗe suna rikici akan ƙablu da sadalu da sallama ɗaya da ɗaga sauti da a yi alƙunuti ko ba za a yi alƙunuti ba da waye. Don Allah, don girman Allah, wani fage muka ji malaman nan sun buɗe suna wannan rikici? Dubi musibar da ke fuskantar musulmi a duniya a yau. Don Allah dubi abin da yake faruwa yau a Masjidil Aqsa, masallacin da Allah ya ɗauki manzon Allah daga Makka, subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Masallacin nan da aka yi Isra'i da annabi, nan annabi, nan aka haifi Annabi Isa, nan Annabi Isa ya rayu, nan Maryam ta rayu, nan Zakariya ya rayu, nan Annabi Yusuf ya rayu, nan annabi wane ya rayu, nan annabi wane ya rayu. Duk mafi rinjayen annabawan nan nan suke. Yau Yahudawa na ɗaukar alade da mushe suna jefa ma masallacin nan, a je a jefa wa musulmi bama bamai a asibiti, yara ƙanana da tsofaffi da mata su mutu, a je masallaci a jefa bama bamai a kashe su. Wai yau mu kuma ga munan a Najeriya muna faɗa tsakanin ƙabalu da sadalu, muna faɗa tsakanin jiyarwa, muna faɗa tsakanin sallama ɗaya ko biyu, muna wani irin musiba ce wannan? Wace irin musiba ce wannan ta samu al'ummar musulmi? Allah ya ce mana wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a. In kuna munaza'a fatafshalu, aka kawo fa'u sababiyya, sababin munaza'an nan fatafshalu, za ku watse. In kun watse wata zahabari hukun, ƙarfin ku zai tafi. Me dunkulallen maganin da za ku sha ku warke? Wasbiru, to Allah ku riƙa haƙuri da juna. Yau ɗin nan taruwanmu a nan, bayin Allah da suka taru gurin nan yau, Mafi yawancin wasu sun ji zan zo daga wasu gurare, duk sun zo. Amma wallahi billahi yau inda dalili zai kama ka zauna gida ɗaya da Yusufu Sambo, sai ka ga inda ban cika ba, sai ka ga inda ban cika ba, ni ma sai na ga inda baka cika ba. To inda za ka yi haƙuri, ni inda ban cika ba kai ka cika, kai kuma inda baka cika ba ni na cika. To in muka haɗa kai sai a rasa ina muke da illa. To mun zo muna ta cin mutuncin juna. Ya za mu yi addinin nan ya ci gaba? Ya za mu yi wa'inda ba mu ba ma su yi ji sha'awar addinin? Allah ya gaya mana wala takunu kallazina tafarraqu.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, da Allah kar ku zamanto kamar waɗanda suka rarrabu, waktalafu, suka yi ta saɓani tsakaninsu, min ba'di ma ja'atumul bayyinat, bayan ku ga hujjoji da dalilai duk sun zo mana. Ka ganni nan, idan ka gamu da ni ko ka je gidana, ga Alaramma tsawon shekaru da shi muke tafsiri. Wani lokaci in na tashi zan sallah za ka ga na yi ƙablu. Wani lokaci in ina sallah za ka ga na yi sadalu. Domin duka kowanne daga cikinsu ina da yaƙini akwai hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari in yi misali biyu, ku yi haƙuri. Akwai wani sahabi da ake kira Abu Humaidi Sa'idi, ɗaya ne daga cikin sahabbai da suka zauna gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin kuma yana nan a Bukhari, yana nan a sauran manya-mallan littattafan hadisi. Wata rana yana tare da sahabbai guda 10, sai ce masu, ni ɗinnan ana a'lamakum bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ni ne na fi ku iya sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu daga sahabbai suka taso, za ka gaya mana haka, ka riga mu, kafi mu yawan zama gaban Annabi ne, ko ka riga mu musulunta ne? Wani ya ce a'a, ai ba maganan faɗa ba ne, ya tashi mana irin sallar Annabi ɗin mu gani sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi gaban sahabbai guda 10, ya faro tun daga iƙama, ya ɗaga hannu ya yi kabbara harama, ya ce ga yanda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsaye da hannayen shi. Bayan ya yi wannan, ya yi karatun Fatiha da sura, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u har ya je ya yi sallama. Sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 10 suka ce lallai haka Annabi yake sallah. Kai ɗan uwa malami da kai ɗalibin ilimi irina, je ka duba hadisin tun da ya fara sallah har ya kai ƙarshe bai watsul yumna alal yusra ba. Kuma sahabban nan guda 10 suka ba da shaida lallai haka Annabi yake sallah. Yanzu ni in na samu wannan hadisin a littafi a rubuce, zan iya zuwa in ce mai yin sadalu bayi da hujja a cikin hadisi?
Babu. Ba dama.
Ɗaya kenan. Abinda aka samo a aka samo ruwaya ta tsaya a sahabi, ana ce ma hadisin mawquf. To bari mu ɗauko marfu'i wanda yake da dangane har ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin mutumin da ake kira Musi'us Salah.
Mutumin da ya shigo masallaci ya iske an gama jam'i a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya koma can gefe ya yi sallah, ya zo yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Manzon Allah ya amsa sallama, ya ce wa alaikumussalam, irji fasal, ma sake sallah ba kai sallah ba. Ya koma ya sake a ruwayoyi biyu, wani lokaci aka ce har so uku ko so biyu. A ƙarshe ce ya Rasulallahi, wallahi ba zan iya yin sallar da tafi wannan kyau ba, a koya mun ya zan yi. Manzon Allah sallallahu alaihi mai bibiyar karatu zai ya tadda wannan. Kuma ga hadisai akan qablu, ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tarsashin annabawa an umurce mu da sunna uku, akwai sa turare, akwai aure, akwai watsul yumna alal yusra. Ga wancan hadisi wanda aka ce kanan nasu yi umaruna, mutane sun kasance ana umurta su bi watsul yumna alal yusra. Su ma wa'innan ingantattun ruwayoyin hadisai ne da aka samo daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga in an ce kanan nasu yi umaruna, shi ma hadisi ne mauquf, don ba manzon Allah ne ya faɗi ba. An kasance ana umurtar mutane, aka yi bina'in maganar alal majahul. Wannan kenan. Ga kuma wanda manzon Allah ya ce na hannu ma'ashar al'anbiya, kaga shi ma akwai ruwaya, akwai hadisi. To dan me za mu zo kan wa'innan abubuwa da magabata ba su tsaya sun rikici a kai ba, mu mu zo muna rikici a kai? Kuma don Allah mu je mu duba fatawoyin manyan malaman nan. Je ka ɗauki fatawar Bin Baz, je ka ɗauki fatawar Albani, duk littattafansu in ka duba za ka ga cewa suna tabbatar da akwai. Ni inda na ga Albani da kanshi cikin fatawar shi ya ce idan ka zo kana bin mai sadalu sallah, ko da kai ƙablu kake yi, ya ce to kai ma kai sadalu. Ni na gani a karance. Ya ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ilal imam liyutamma bihi ko liyuqtadiya bihi, duk akwai ruwayoyi. Saboda haka sai ya kafa hujja da wannan hadisin, yana nan a fatawashi. Kuma akwai inda na gani bai fi kwana 3 ko 7 ba na karanta gurin inda aka tambayi Bin Baz, ya ce babu matsala, mutum yana ƙablu ko yana sadalu za ka iya bin shi sallah, babu abin da ya ɓata maka sallah a musulunci. Duk fatawoyin fa suna nan, amma mu zo mu muna masu wa'azi mu ɗauke hankalin jama'a daga wasu abubuwa, mu dawo muna ta rikice-rikice tsakaninmu. Mun ma al'umman nan adalci? Ya kamata don Allah malamai, don Allah, don girman Allah ku duba wa'innan abubuwa. Ko a zo ana rikici kan sallama ɗaya ko biyu, don Allah ɗaliban ilimi da manyan malamai iyaye na, ku je ku ɗauki sifatu salatin nabi, sifatu salatin nabi wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta. Na ga inda ya ce ya ambaci kaifiyar yanda manzon Allah yake fita a sallah, ya ce akwai nau'i huɗu. Ni na karanta, ba labari aka ban ba. Ya ce akwai ruwayar da ta nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo fisa sallama a sallah yakan yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ruwaya ɗaya. Ya sake ruwaito ruwaya ya ce akwai ruwayar da take nuna manzon Allah in ya zo fita sallah yakan ce assalamu alaikum, ya kuma juya ne ya ce assalamu alaikum. Akwai wannan ruwayar. Nawa kenan? Akwai ruwayar da ya nuna manzon Allah yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya juyo hagu kuma ya ce assalamu alaikum. Ruwaya nawa kenan? Uku. Ya kuma sake kawo assalamu alaikum, yana nan a cikin sifatin salatin nabi. To in har akwai wannan, Daidai ne shi ma mu zo muna faɗa a kan sai mutum ya yi biyu ko dole sai mutum ya yi ɗaya? Ina roƙo zuwa ga iyayena malamai da 'yan uwana ɗalibai, don Allah, don girman Allah, mu yi ƙoƙari mu gyara wa'innan abubuwan. Ko da yake wani karatu da na yi yau da safe kafin in baro gida, na faɗi wata almara. Wani zai ce kaji ma yanzu gaba ɗaya an bar wa'azin, almara ake karantar da mutane. Kuma nan na san akwai tsofaffin malaman makaranta wanda ina faɗin almarar sun taɓa karanta ta. Wasu abokai ne aka yi guda biyu, ɗaya ana ce mai Zurƙe ɗan Muhammad, ɗaya kuma sunan shi Himma da ɗan Shehu. Sai suka fita neman karatu. To duk inda suka haɗu ba a shiri. Shi wannan Himma ɗan Shehu ba yi da karatu da yawa, karatun shi ɗan kaɗan ne, amma Allah ya ma karatun albarka, kuma ga natsuwa, kuma ga girmama wa'inda suka gabace shi. Shi kuma Zurƙe ɗan Muhammad ga karatu kamar zai fasa kai, amma ba natsuwa. Ka san abin da har yanzu mafi yawancin mutanen Najeriya ba su gane ba: karatu daban, fahimtar addini daban. Tana iya yiwuwa mutum ya karatu mai ɗimbin yawa amma bai fahimci addini ba. Ga wani na ya ce akwai su da yawa. Yanzu sai ka ga mutum har rubuce-rubuce ya yi amma bai gane Allah yana sama ba. Amma ɗan kokowa ya ce da na wurwura shi, na wurwura shi, na nuna ma Allah, sai na fyaɗa shi da ƙasa. Kaga ɗan kokowa ma ya fi shiga da ina Allah yake. To shine ma'anar man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Idan Allah ya nufin mutum da alkhairi, sai ya fahimtar da shi addini. To sai duk inda aka haɗu tsakanin Himma ɗan Shehu da Zurƙe ɗan Muhammad, shi Zurƙe ɗan Muhammad so yake sai ya ci mutuncin Himma ɗan Shehu. Ran nan Zurƙe ɗan Muhammad ya zo gari, sai iske babban malamin da ake girmamawa a garin shine Himma ɗan Shehu. Zai samu kuma ya sauka gurin wanda ya bashi masauki, ɗaya ne daga cikin manyan da ke kewaye da mai martaba sarki. Sai ce ma wannan, ya ce, a'a, ya aka kuka gabatar da wannan jahilin shine babban malami a garin ne? Ya ce malamin namu ne babban jahili? Ya ce jahili ne, bai da ilimi. Sai sa wannan cikin shakku. Zurƙe ɗan Muhammad ya ta samun shiga har ya samu zuwa fada, ya haɗu da sarki. Bayan sun haɗu da sarki, ya ce yana so ya gani da sarki. Aka ba shi izini. Ya ce Allah ya taimaki sarki, wannan fa malamin da kuka shugabantar a garin nan jahili ne fa. Sarki ya yi mamaki, jahili? Ya ce jahili ne, amma in sarki yana musu, ya haɗa mu da ni da shi a yi ƙuran karatu mu gane waye ya fi karatu. Sarki ya ce to ka bari zan shawara. Bayan an kwana biyu, sarki sai ya sa aka kira Himma ɗan Shehu. Ya ce bakon malamin nan ne, ya ce yana so wai ku ɗan yi munazara, a zo a zauna a duba a ga kai da shi wai wa ya fi karatu. To shine na ce ba zan ba da izini ba sai na shawarce ka in ka amince. Himma ɗan Shehu ya dukar da kai ya shiru. Sarki ya ce Allah ya taimaki malam, na ga kayi shiru. Ya ce ina jin tausayin ƙananan almajirai ne.
Allahu akbar. Barazana.
Eh, ya ce Allah ya taimaki sarki, ba komai, a haɗa mu.
Aka sa ranar taro, aka gayyato manyan mutane daga ko'ina. Himma ɗan Shehu da ya tashi zuwa bai zo da ko littafi ɗaya ba. Zurƙe ɗan Muhammad ya ɗauko ɗibin littattafai. Aka zo bayan an taru gaban sarki, an bayanin dalilin taruwa, an yi addu'a, sai Himma ɗan Shehu ya ce, wa'innan littattafan da ka zo da su me? Ya ce akwai Askari, akwai Buhari, akwai Muƙama, akwai kaza, duk ya faɗi littattafai. Himma ɗan Shehu ya ce, to nazari a cikin littafi a irin wannan gurin ai harka ce ta yara, a littattafan tukun a fara da rubutu.
Allahu akbar.
Sai Himma ɗan Shehu sai wani zane haka a ƙasa, ya ce meye wannan? Zurƙe ɗan Muhammad ya ce lam'ara ce. Ya ce haka ake lam'ara a garinku? Ya ce dalle. Ya ce ka dai duba da kyau, duk wani baƙi da ya kama da wannan na hurufil ija'iyya ya faɗi, ya ce ba shi ba ne. Sai Himma ɗan Shehu ya ce jama'a ku matso, duk aka matso. Ya ce wannan shine alamar tsayuwar wata a ranar farko.
Allahu akbar. Babban malami.
Jama'a suka ce ƙwarai kuwa. Ya ce ku me a tire. Aka fara jifan Zurƙe ɗan Muhammad sai da aka kai shi bayan gari. To wai me kissa take karantar da mu? A'a, abinda ake nuna mana, lokacin da duk kai yunƙurin ka ci mutuncin mutane da Allah ya rufa masu asiri, ƙarshenta asirinka ne zai tonu. Yanzu ni in zo gurin nan da kuka bani izini na tsaya ina wa'azi, sai na kama sunan wani babban malami a jihar nan na aibanta shi, na kamo wani a Kano na aibanta shi, na kamo wani a Sokoto na aibanta shi, na kawo wani a Kaduna. Duk wasu malamai gwaraza fitattu wa'inda kuka sani kuna amfana da iliminsu, duk na ɓata su. Yanzu duk gaba ɗaya su lalatattu ne, ba malamai ba ne, ni kaɗai ne malami. Hankali da shari'a zai yadda da wannan? Ko da kai kana tare da mai irin wannan ra'ayin, don girman Allah kai makanka adalci, ka yi tunani wannan daidai ne? Dubo mana Alƙur'ani mana, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tashi yana wa'azi, sai aka yi ma Annabi Musa fatawa a ƙarƙashin wa fauqa kulli zi ilmin alim, yana nan a Buhari. Sai aka tambayi Annabi Musa wa ya fi ilimi. A zahirin abin da Annabi Musa yake zato shine annabi manzo wanda yake magana da Allah. Bai yi tsammanin a wannan zamanin akwai wani tare da shi ba. Yana amsa wannan fatawa, Allah ya ce a akwai bawan Muhidir, yana da ilimin da baka da shi, ɗauki hanya ka je kai karatu a wajen shi. Ko za ka tuna gurin?
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Sai Annabi Musa ya tambayi Allah, to wace hanya zan bi in sadu da shi? Wace hanya zan bi in sadu da shi? Sai Allah ya ce wa Annabi Musa ya ɗauki kifi, duk inda ya rasa inda kifin nan yake, nan wannan bawan yake. Shine sai Allah ya fara ba mu labarin abun a cikin Alƙur'ani. A yayin da Annabi Musa, izqala Musa lifatahu la abrahu hatta abluga majama al-bahraini, ba zan daina tafiya wajen nemo ilimin nan ba har sai na kai wajen mahaɗar ruwan nan biyu, Red Sea da Black Sea, ko kuma in ɗau dogon lokaci ina ta tafiya har sai na je can. Sai ya samu almajiri cikin almajiran shi wanda zai raka shi, ya riƙe mai wannan kasko, kifin nan na ciki. To me ya faru?
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
A lokacin da suka isa wannan mahaɗar ruwa guda biyu, sun gaji da tafiya, sai suka kwanta kan wani falalan dutse. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya rayar da kifin nan ya tsalle ya faɗa cikin ruwa a lokacin suna bacci. Amma Allah ya nufa shi wannan almajiri da ya raka Annabi Musa ya farka, ya ga lokacin da kifin ya tsalle ya fada cikin ruwan, amma Allah ya mantar da shi, bai gaya wa Annabi Musa ba.
To me ya faru?
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Allah rama, barin baka wani labari.
Akramakallah.
Wata rana an gayyace mu nan Azara wa'azi.
Na'am.
Ba mu baro Kaduna ba sai ƙarfe 6 na yamma. Da ni da Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura da Malam Umaru Hassan da Malam Adamu Aliyu, Allah ya gafarta musu. Ba mu iso nan ba sai 11 dare. Kila in ba dattijan cikin nan ba, ba wanda zai san maganar. Muna zuwa sai aka kai mu wajen wa'azi. Ana zuwa sai aka ɗora Allah kan mumbari.
Na'am.
Ana ɗora shi kan mumbar ya ce, "Bismillahirrahmanirrahim, laqad laqina fi safarina haza nasaba." Wai abin da yake faɗi, kai mun fa haɗu da wahala a tafiyar nan tamu. Eh, wani ci au mun manta ba a kai su sun ci abinci ba. Wannan ana magana wajen shekara 30 baya ne fa. Saboda haka sai Annabi Musa alaihi salam ya sun sake tafiya, an wuni ana tafiya kuma bayan ta baya. Sai ce mashi, kai fa'atina ga da'ana, ina kifin nan namu ne, breakfast ɗin nan namu. Gada, me gada? Abincin dare ko na safe? Kawo mana breakfast ɗin nan namu. Laƙallaƙina fi safarina haza min safarina haza nasaba, mun wahala a tafiyan nan tamu. Yana gaya mashi wannan sai ce, ara'aita?
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت.
Sai ce, ara'aita, kaga kuwa, iz awaina ila sakarati, a yayin da muka kwana akan wannan falalan dutse muka kwanta.
Inni nasitu al-hut.
Fa inni nasitul hut, wallahi na manta da kifin nan a gurin.
وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
Ba abin da ya mantar da ni in gaya maka kifin nan fa yayi tsalle ya faɗa ruwa, shedan ne ya mantar da ni in gaya maka labarin, amma abin da ya faru kenan.
واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Kawai sai kifin nan ya kama hanyar ruwa yana wata irin tafiya mai ban mamaki, kamar damar rayayye ne. Abin ya bani tsoro, ya bani mamaki, amma na manta ban gaya maka ba. Na'am.
قال ذلك ما كنا نبغ.
Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, ai nan muka fito nema, ai da ka gaya mun da mun tsaya gurin, nan muka fito nema. Daman Allah ya gaya mun duk inda na rasa wannan kifi nan ne wannan bawan yake wanda muka fito nema.
فارتدا على آثارهما قصصا.
Daga nan fartadda ala asarihima ƙasasa, sai suka dawo baya suna bincike, su duba dama su duba hagu, su duba dama su duba hagu, suna dudduba inda za su ga shi Hidir wanda Allah ya ce Annabi Musa alaihi salam ya zo wajen shi ya ƙara neman ilimi. Me ya faru?
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Ya ce da suka zo gurin inda yake ɗin, fawajada abdan min ibadina, sai suka samu wani bawa daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, mun kawo mai rahama daga wajenmu ɗaya, wa allamnahu min ladunna ilma, kuma mun sanar da shi wani ilimi ladunni. Ilimin Allah ne ya sanar da shi ilimin. Da suka zo, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗi, Annabi Musa ya iske shi yana tukkar kaba kuma yana da rigar saƙi. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce mashi, Assalamu alaikum. Sai Hidir ya ce mashi wa anni wa ala ardikum salam.
To fa.
Gaji wata sabuwar sallama. Wa anni wa ala ardikum salam, maraba da Musa na gidan Bani Isra'il. A sai Annabi Musa ce, kai waye sanar da kai sunana? Sai Hidir ya ce wanda ya sanar da kai inda nike.
Kenan.
Kaga an yi balance ko?
Alright.
To sai kuma mi gaba na.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Sai Annabi Musa alaihi salam sai nemi Hidir izini. Me ya ce mai?
Hal attabi'uka?
Hal attabi'uka akramaka Allah, ko ka yadda in zo in bi ka?
Ala an.
Ala an tu'allimani, ka karantar da ni mimma ullimta rushida, daga cikin abin da Allah ya sanar da kai ka karantar da ni shiriya.
Qala innaka lan tastati'a.
Kaga yadda ake neman ilimi. Ba kawai kana jin malamai sun yi bayani akan mahimmancin ilimi ba ka je kasuwa ka so risala, ka so askari, ka so Bulugul Marami, kawai ka zo kai sallama da liman. Assalamu alaikum akramakallah, assalamu alaikum, gani na zo karatu. Malaman nan ba su kyauta wallahi, yanzu gani ni na so littattafai na zo karatu, amma malamin yana cikin gida wai yana huta da iyalan shi. Malam assalamu alaikum, karatu na zo. Malam mai ta'alimi ya ce alala tanalul ilma illa bi sittatin, ya ce sa'un bika an majamu'iha bi bayani, ya ce zaka'un wa hirsun wa ibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa duli zamani. In ana so a yi karatu, karatun ya shiga, a samu wa'innan dalilan guda shida. La tanalul ilma illa bi sittatin, zaka'un, ya zama kana da kaifin basiran fahimtar karatun, wa hirsun, ya zama kana da kwaɗayin ilimin,
Istibara.
wasu ibaran, ya zama kana da haƙurin dawwama kai karatu a gurin malami.
Bulagatu.
A samu bulgatun, kana da abincinka, ba ka zo karatu gidana ba, ni zan baka abinci, ni zan baka wajen kwanciya, ni zan baka littafi, ni zan baka kuɗin
Kashewa.
kashewa.
Shad.
Kuma in ka yi karatun a samu irshadu ustazin, ka tsaya da Allah kakkai gaggawa, bari malam yi maka bayani.
Dole zama.
Kuma a samu ɗuli zaman a daɗe. Yaro ka ga ya fara karatu wajen wannan ya ce wallahi bai iya nahau ba, ya je gun wannan karatu ya ce bai san mandiki ba, ya je wajen wannan karatu ya ce bai da tajwidi, ya je wajen wannan ya ce bai kai. Ya za a yi karatu ya albarka? Kuma ba ɗuli zaman, ba irshadu ustazin. Me mafi rinjayen fa yaran nan da ake ta cin karo da su kan fatawoyin nan fa, kilikin fa suke yi a ainihin
Google.
su gogulin su nemo fassarar Alƙur'ani da Turanci, da ita suke koyan karatu ba a gaban malami ba, ita ba da fatawa. A nemo hadisi, a nemo fassarar shi, ba bayanin da malamai za su yi. Wai yaro ƙarami wai sai ya zo yana ƙoƙarin ya aibanta Imamu Malik kan fatawa. Yaro ƙarami. Yanzu wata matsala guda ɗaya bari in buga misali da ita. Imamu Malik a mazhabar Malikiya, a ra'ayin Imamu Malik, idan aka zo aka yi jam'in sallah a nan, liman ratibi ya yi limanci, a mazhabar Malikiya sai aka ce makaruhi ne a sake yin jam'i a wannan masallacin. A makaruhi ne? To ai kuma na karanta hadisi a Muwaɗɗa Maliki ta Imamu Malik ɗin, ga wani mutum nan ya makara ya zo bai samu sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga alamar hankalin shi ya tashi. Manzon Allah ya ce hala baka samu sallah ba ne?
Ya ce na'am ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce masahabbai, wa zai sadaka? A wata ruwaya aka ce Sayyidina Abubakar ya ce ana ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce tashi ku haɗu da shi ku yi sallah. Shi ya samu ladan jam'i, kai ka samu ladan sadaka. Kuma hadisin yana cikin Muwaɗɗa. Imamu Malik bai san wannan hadisin ba ne ya faɗi wancan hukuncin?
Ya sani.
Ya sani. To amma me ake so a hana mu nan? Akwai wani abu da ake kira saddu zari'a. Me saddu zari'a? Kila a masallacin nan muna da wasu gwarazan malamai, jagorori, tsayayyu, shugabannin al'umma, amma sun samu matsala, suna da rashin fahimta tsakaninsu. Shikenan sai na zo sai na iske shi ɗaya limamin ne wanda ban goyon baya yake limanci. Ina zuwa na fabaro gidana da alwala, amma ina zuwa sai na ci gaba da zama wajen alwala, ina sake alwala ƙarya
Subhanallah.
da niyyar har liman ya gama limanci. In ya gama limanci, ni kuma in zo in bi limamin da nake goyon baya, ko ni in jagoranci sallah, in jagoranci jama'a.
Wasu jama'a.
To in aka bar wannan, to kafin shekara an raba masallaci biyu.
Alright.
Wannan jam'i sunna ne, raba kan al'ummar musulmi haramun ne. Kan wannan dalili, don a samu abin da ake kira saddu zara'i, a toshe wata ɓanna don kada wata ta shigo, sai mazhabar Malikiya ta ce yin hakan makaruhi ne, ba don Imamu Malik ya jahilci hadisin ba. Yaro matashi wai in iske wancan matsala, yawan iske wancan hadisin, wai sai ya ɗauka Imamu Malik bai san wannan hadisin ba, wai shi ya sani. Wani irin abu ake mai ilimi? Wai yaro ya zo yana karanta maka wala tuqallidni wala tuqallid Malikan wala Shafi'i wala Auza'i fa khudh min khaisu akhadhu. Yanzu kai inda Imamu Malik ya ciro, kai zaka iya cirowa? Imamu Malik ɗin nan malami balarabe wanda ba koyan larabci yayi ba, masanin tafsirai, duk wata aya ya san tafsirinta, ya san sababin nuzulinta, kai ka sani? Ya san sarfu, ya san luga, ya san kaza, ya san mustalahul hadis, ya san usulul fiqh, ya san duk wa'innan sittu sahihin nan, ya haddace su da ka. Wai ka ce wai inda Imamu Malik ya ciro kai ma can zaka je ka ciro, to ta wace hanyar? Ina kake da tools, ina kake da kayayyakin da zaka iya ciro abin da Imam Malik ya ciro? Wani irin rashin ladabi yara ke ma addinin musulunci. Yanzu kawai in ka ɗauki larabci, yanzu daga cikin ƙa'idar larabci akwai wasu kalmomi, ga malamai nan ina faɗi duk sun gane abin da nake nufi. Idan balarabe ya ce ragiba an bil'ain, ragiba an shay'in da ragiba fi shay'in, kawai wa'innan kalmomin ka zo baka san dalilin an ba, in aka ce ragiba fi shay'in ko ragiba an shay'in, kan wannan kawai sai ka kasa gane fassara abin da ake nufi in baka san dalilin su ba. Ɗauki kad, kad malaman nahau suka ce kad ɗin nan la tadkhul illa alal af'al, idza dakhalat alal madi, in a cikin madi ta shiga afadati tahqiq, tana nufin kad afla al mu'minuna, haqiqa take nufi. Wa idza dakhalat alal mudari, in ta shiga a fi'ili mudari'i, qalilun take nunawa. Idan ka ce qad yajudul bakhilu, kaga wanda bai san ka'idar qad ba sai ya ce haƙiƙa marowaci na kyauta.
Alhali ba haka ba.
Alhali ba ma'ana kenan ba. Kada abin da take nunawa in fi'ili mudari'i ta shiga kaɗan ne ƙwarai marowaci ke kyauta. To abin ban takaici da ban mamaki, yara ƙanana suna ma addinin musulunci hawan feda. Shi yasa abubuwa suka lalace. Saboda haka sai Annabi Musa ya yi tawali'u, shin ka yadda in zo in bi ka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida? Kaga da ladabi da girmamawa.
Idan ka ce yanzu ɗauko Izziya misali, bari in yi misali da ita. Sai ka ɗauki Izziya mai fassara da Hausa, sai mai Izziya, sai wani ya fassara Izziya da Hausa, sai ce idan najasa ta sauka akan masallaci, yana cikin sallah, sallar shi ta ɓaci. Sai ka zo ka karanta wannan da Hausa. To shikenan, da kalmar masallaci da masallaci a rubuce duk ɗaya ne.
Ba bambanci.
Shikenan sai mutum ya zo zai wuce masallacin nan, angulu ta yi mana kashi a sama, sai leƙo ce, jama'a assalamu alaikum, angulu ta yi maku kashi a masallaci, kuma na gani a Izziya, mai Izziya ya ce idan najasa ta sauka akan masallaci, mutanen masallacin ba su da sallah. Aka ce a'a, ba haka ake nufi ba, idan ta sauka akan masallaci, ba akan masallaci ba. Wato ina nuna mana abin da direct translation yake haifarwa ne. To da Allah ɗaliban ilimi mu kiyaye wannan. To bari mu ƙara kisan nan cikin sauƙi.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ƙala, sai Khidir ya ce wa Annabi Musa, a'a, ni ina da teaching method ɗina, ni ɗabi'a ta ba na son tambaya a tsakiyar darasi. Ni na fi son ina koyar da ɗalibi ya yi haƙuri har sai mun kai ƙarshen darasi in mai bayani. Saboda haka innaka lan tastati ma iya sabara, ba fa za ka iya yin haƙuri da ni ba. Na'am.
وكيف تصبر على ما لم تحط عليه خبرا؟
Sai Annabi Musa ya ce insha Allahu zan haƙuri. Sai Khidir ya ce wa kaifa tasbiru?
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Sai ya ce mashi wa kaifa tasbiru ala ma lam tukid bihi khubra, ya za ka yi haƙurin abin da ba ka taɓa jin labarin shi ba, ka gana aikata, ya za ka yi ka iya haƙuri? Annabi Musa ba za ka iya haƙuri ba. Me ya ce mai?
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Annabi Musa fa yana so a yi karatun nan. Ɗala sai ce satajiduni insha Allahu sabiran, in Allah ya so yadda za ka iske ni a layin masu haƙuri, kuma wala a'asi laka amra, kuma duk umarnin da za ka bani akan neman ilimin nan ba inda zan saba ma umarninka. To tunda ya nace zai yi kuma ya yadda da teaching method ɗin Hidir, sai Hidir ya ce mashi to zo mu je, taho mu je. Ashe wai wannan tafiyar da za a fara karatun ne. Na'am.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Ƙala, sai Hidir ya ce wa Annabi Musa, to bari in faɗi ma ƙa'ida ta, fa initta ba'atani, in ka bi ni ka gana aikata wani abu, fala ta sa'alni an shay'an, kakka kuskura kai min wata tambaya, hatta uhdisa laka minhu zikira, kakka kuskura kai min wata tambaya sai in na gama aikin, sai in maka bayanin dalilin da yasa ne wannan aiki. Ka yadda? Ya ce na yadda. Ka amince? Ya ce ya amince. Ya ce to zo mu je. Na'am.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
Fanɗalaka, sai kawai suka tafi. Hidir ya ce to zo mu je ka raka ni nan. Suna tafiya sai suka shiga cikin wani jirgin ruwa. Sai da jirgin ruwa ya zo tsakiyar inda ya fi zurfi, kawai sai Hidir ya ɗauki wani gatari sai ɓalle ɗaya daga cikin allon ruwa na tsakiya. Yana ɓalle shi, Annabi Musa alaihi salam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tattara hannun shi da ƙawahun shi ya toshe wannan gurin da aka ɓalla a ruwa. Ya dubi Hidir, me ya ce mai?
قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Ya ce yanzu ya ka huda masu jirgin ruwa, litugurika ahalaha, don ka halakar da wa'inda ke cikin jirgi. Gaskiya ka zo da wani abu abin mamaki, ban tsammanin babban mutum malami zai yi irin wannan ɗabi'ar ba, ban ji daɗi ba. Na'am.
قال ألم قل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Sai Hidir bayan sun sauka ya ce alam aqul, ashe ban faɗi ba cewa innaka lan tastadi amma iya sabara? Ashe tun kafin mu fara tafiyan nan ban gaya maka cewa ba za ka iya haƙuri da ni ba? Ina ruwanka? Ya za ka yi mun wannan tambaya bayan na gaya maka ba na son tambaya a tsakiyar darasi? Annabi Musa ya ce a yi haƙuri, ba zai sake ba. Na'am.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Ya ce to kar ka kama ni da abin da na manta, kuma kada a yi gaggawar kama ni da laifi. A yi haƙuri, ba za a sake haka ba. Na'am.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
Sai suka ci gaba da tafiya bayan sun sauka a jirgin ruwa kuma sai suka ratsa wani gari, sai ga yara ƙanana suna wasa. Sai Hidir ya dubi wani yaro kyakkyawa, yawa wuri ƙawawun shi ya wurura ya maka a bango ya kashe shi. Kai, to me ya faru?
قال أقتلت نفسا بغير نفس لقد جئت شيئا.
Ba zakiyatan?
قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Kala sai Annabi Musa ya ce a qatalta nafsan zakiyatan bigairi nafsin, haka kawai ka samu tsarkakakkiyar rai da ba ta kashe kowa ba ka kashe ta. Laqad ji'ta shay'an nukura, gaskiya ka zo da abin kyama. Wace irin ɗabi'a ce wannan? To me ya faru?
قال ألم قل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
To ka ji wani abu can farko da ya kuskuren farko ya tambaya, sai Hidir ya ce alam aqul, alam aqul innaka lan tastadi amma iya sabara. Nan kuma da ya tambaya ta biyu sai ya ce alam aqul laka, kaga ya ƙara laka, a can ba laka. Alam aqul laka, ban gaya maka ba, innaka lan tastadi amma iya sabara, ba za ka iya haƙuri da ni ba. To me ya faru a na uku?
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Ƙala sai Annabi Musa ya ce to a yi haƙuri da ni, a yi haƙuri, ba zan sake ba. In sa'altuka an shay'in, in na sake tambaya a tsakiyar darasi bayan wannan wadda na yi guda biyun nan, to falatu sahibni, kakka ci gaba da tafiyar da ni, domin qad balagta min ladunni uzra, ka bani uzuri na farko, ka bani na biyu, har na uku, to in aka sake yi tafiyar ta kare daga nan.
Ba'daha. Shi da kansa.
Shi da kansa kaga ya kawo sharaɗi. To me ya faru?
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Fanɗalaka sai suka ci gaba da tafiya hatta iza ataya ahala ƙaryatin, har suka zo wani gari ana ce magarin Anɗaƙiya. Sai suka nemi mutanen garin su an shi baƙuncinsu. Fa abau an yudayyifuhuma, mutanen garin suka ƙi ansar baƙuncinsu, ga yunwa ga rashin abinci ga ƙishi. Dole suka kama hanya za su fita gari. Sun kama hanya za su bar gari, sai ga wata katanga haka ta karkace za ta faɗi. Fa a kama, Sai Khidir ya ce wa Annabi Musa, kaga katangan nan za ta faɗi, Allah kama mun can in kama nan muta da ita. Suka kama bisa taimakon Allah, da yake umarni ne daga gurin Allah ta wahayi, kawai sai katanga ta koma daram kamar ba ita bace za ta faɗi. Kaga ai an masu aiki. Annabi Musa yana so ya magana yana jin tsoro, yana so ya magana yana jin tsoro. Sai ya dan matso kusa da kunnen Khidir ya ce, laushi ita, kaga da za ka yadda ka ga dama, lasta kasta alaihi ajara, da sai mu anci ladan wannan aikin da muka yi masu mu ci abinci.
لاتخذت عليه أجرا. كما شاورا.
Yana faɗin wannan ya ce, haza firaqu baini wa baina.
قال هذا فراق بيني وبينك.
Na'am.
سأنبئك بتاويل ما لم تستطع عليه صبرا.
To da yake an gwada mun lokaci yayi Alaramma, ba za mu bi fassarar guraren a karance ba, bari in yi summarizing a taƙaice. Jirgin can da aka huda jirgin miskinai ne, in ji Hidir. Ya ce a can gaba in aka yi gaba akwai wani azzalimin sarki da yake kwacewa mutane jirage. To amma in ya ga mara kyau hudajjiya bai ƙwace ta sai ya ƙyale. To shi yasa na huda jirgin domin ta miskinai ce, kada ya hana su abin da za su ci abinci da shi. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mai, a Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an sai kawo wani asar na hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da ba a sa ƙawahu da hannaye a gurin ba, ba za a iya ruwa ba zai shigo ta wannan gurin ba.
نعم. نعم.
Ya ce shi kuma wannan yaro da aka kashe shi yaro ne wanda yake ba mutumin kirki ba, inda an bashi to zai zama ma iyayen shi alaƙaƙai, saboda haka Allah ya ba da umarnin a kashe shi.
نعم.
Ita kuma wannan katanga da aka tayar ta wasu marayu ne bayin Allah, abin nan yara da wani bawan Allah babban mutum mai taimakon jama'a, mai taimakon addini, mai taimakon mutane, sai ya ɓoye wa 'ya'yan shi taskar kuɗinsu a ƙarƙashin wannan katangar. Da katangar ta faɗi to mutane za su zo su kwashe dukiyar. Sai Allah ya ba wa'innan annabawa biyu izini su zo su tada wannan katangar don a ci gaba da tsare masu wannan taska ta kuɗi har yaran nan su girma su kai munzulin girma su fitar da dukiyarsu da kansu maimakon a kwashe masu.
وما فعلته أنا أمري.
Ya ce to duk abubuwan nan da ka ga na yi guda uku, da na farko da na biyu da na uku, ba bisa ra'ayina na aikata ba, wato kaga wahayi aka yi mashi. Ya ce to wannan shi ne fassarar abin da ka kasa haƙuri a kai. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce Allah sarki, ina ma dai da Annabi Musa ya yi haƙuri da mun samu ilimi mai yawa.
الله.
To idan har Annabi Musa zai tashi irin wannan a gaya mai ya je wajen wani malami ya koyi karatu, to waye zai ce ya kewaye sanin ilimi gaba ɗaya? Saboda haka malamai iyayenmu, duk Allah ku yi haƙuri, maimakon faɗace-faɗacen nan a mai da hankali a karantar da al'umma, kuma ga ƙalubalen da yake gabanmu. A ƙarshe kafin in dakata a nan, a satin da ya gabata kamar yadda aka ambata, mai girma Alhaji Musa Bello, shugaban 'yan kasuwa na sarkin kasuwa na ƙasar Katagum gaba ɗaya, akwai ɗaya daga cikin angwaye da aka ɗaura ma aure, ɗaya daga cikin 'ya'yansa, muna ƙara yi mashi addu'a Allah ya sa ma wannan aure albarka.
Sarkin kasuwa. Mace da namiji.
Allah ya ma wannan aure albarka, kuma Allah ya ba su zuri'a ta ƙwarai, kuma Allah ya haɗa kawunansu, kuma Allah ya sa su samu zuri'a masu bin Allah, masu bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma masu yi ma iyaye biyayya.
Amin. Amin. Amin.
Sauran aurarrakin musulmi gaba ɗaya muna roƙon Allah ya inganta su. Kuma an naɗa shi sarauta, wace sarauta?
Mawan Katako.
Mowan Katagum, muna ƙara yi masa addu'a akan hakan, Allah ya ƙara albarka. Bayan wannan, yanzu ake gaya min wani saƙo da aka ce in gaya ma 'yan uwa al'ummar musulmi. Akwai wata baiwar Allah da ta haihu, kuma an kai ta asibiti, nonanta ma da zai ɓuɓɓugo ta shayar da abin da ta haifa ɗin babu.
Allahu akbar.
Kuma ba wani abu ba ne, rashin abinci ne a jikinta. Yau an kai matsayin wasu a gidaje tafasa suke dafawa su ci. Wata mata tana makwabtaka da wata, ‘ya'yanta kwana 3 ba su ci abinci ba. Baiwar Allah nan ta fito ta rasa inda za ta sa kanta. Ta shiga wani gida, an yi talge, za a shiga a ebo gari a zuba a tuka tuwo. Tana ganin talgen ta runguma zaninta, ta ɗauko talgen nan kawai ta shigo gidanta da shi. Tana shigowa ta ɗauko faranti ta juye, tana juyewa ta sa cokali ta jajja, ta ebo gishiri da yaji da wani ɗan ragowar man gyaɗa ta zuba, ta gayyato yaranta suka kewaye. Waccan mata ta ɗauko gari, kafin ta fito ta rasa inda tukunya take, ta faɗa gidan makwabta, ta ga kawai wa'innan yaran sun gewaye targen nan suna ci. Kawai ita ma sai hawaye ya kama ta. Haka fa ake ciki a wannan ƙasar a yau. Amma maimakon malamai su miƙe a ta kira zuwa ga attajirai a taimaka, a fito da kuɗaɗe a taimaka, ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Maimakon ai wannan, kawai mun koma ana ta faɗace faɗace tsakanin juna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awal. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karmakalla, Allah ya saka da alkhairi. To malam ya ce kafin a yi addu'a, mai girma sarkin kasuwar Katagum zai zo ya jawabin godiya. Irin wannan ni'ima da Allah ya saukar a wannan masallaci satin da ya gabata, Sheikh Saidasan Jingir, a yau ga Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, alarammomi na ƙasa, kai mukan wa'azin ƙasar ma gashi nan ai mun shashi. To don ka sarkin kasuwa Alhaji Musa Bello Kitabu Sunna. Jama'a, ai haƙuri a zazzauna, ba a tashi a wa'azi ba, ai haƙuri a zauna, ai haƙuri a zauna. Anas, Allah, nan gurin kar kowa ya wuce ta nan gurin, nan gurin kar wani ya wuce ta nan gurin. Jama'a, ai haƙuri a ɗan zazzauna. To shikenan, sarkin kasuwa ce a kira mai addu'a. Za mu gayyaci Ustaz Muhammad Abdullahi Ibrahim ya zo ya rufe mana wannan taro mai albarka da addu'a. Akwai ɗimbin 'yan uwa musulmai. Wata mata ta ce tana roƙon a roƙa mata Allah, Allah sa ta koma gidan mijinta. Wani bawan Allah ya ce a roƙa masa Allah, Allah ya ƙara shirya da babansa. To muna buƙatar addu'o'i da dama da yawa, muna buƙatar addu'a sosai. Malam Abdurrahman ɗin gyara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن.